Zamfara yana cikin gurin da suke noma abinci mai yawa, amma 'yan ta'adda sun hana noma. In ma kai noman, sai su zo su ƙona gonar ko su kama manomin su ce sai an biya kuɗin. Adamawa gurin noma ne, Gombe gurin noma ne, Maiduguri gurin noma ne. Duk gurin da ake noma an ƙirƙiri tashin hankali na gangan, an hana noma a gurin. Kuma wallahi tallahi, idan ana sa a yi maganin ta'addanci, a awa 1 za a yi maganinsa. Ga satar amsa. Misali, shugaban ƙasa ya kira duk jami'an tsaro kaf, ya ce duk wani mutum da na ji ana kiransa a Najeriya, ba ni ba, ba ku ba, da sunan ta'addanci, ina son in ga gawarsa ko ransa a nan gurin. In ba haka ba, ku sati 2 ku sauka. Ina tabbatar muku, wallahi sai sun kawo shi. Ni na san ƙwarewar jami'an Najeriya da kayan aikinsu da iyawarsu. A duniya ma jami'an tsaron Najeriya kusan su ne na huɗu ko na biyar, amma sai an sa su yi aiki suke. Kai, ni ne shugaban ƙasa, ku ne jami'an tsaro. Ina jin sunan wasu mutane a ƙasar nan, ba ni ba, ba ku ba, suna ba da umarni kuma suna riƙe bindiga. Na ba ku sati 2 ku kawo min su da rai ko gawawwakinsu, ko ku sauka ku aje uniform, ba za ku iya ba. Ku ga abin da zai faru. Zo da haka kaga ashe kenan rashin noma, tashin hankalin da ya yawa a Najeriya, manoma sun je gona an fifilla kawunansu a Maiduguri. An aje kawunan kai, a cire shi a ɗora shi akan me shi ba komai ya ba, ya shiga gona zai noma. Don haka wannan bayan talauci, bayan sakarci da rashin ƙoƙarinmu wajen dagewa mu nema, to kuma in ma mun dage za mu neman, 'yan ta'adda sun hana mu neman. In kuma mun nemo, su ce sai an aje kuɗi. Ko kun san yanzu saboda barin waɗannan 'yan ta'adda da suka samu ƙofa har sun fara koya mutane ta'addanci? Duk wanda ya duba site ɗinmu na Hisba zai ga wata mata da muka kamo daga Kaduna, cewa haɗa baki ta ce wa mijinta an yi kidnapping ɗinta. Ta zo Kano ta yi zamanta, ta haɗa kai, kun gani ko? Ta aika mijin sai an ba da miliyan 30. Miji ya yi ta haƙu, aka yi dai har aka zo miliyan 10. Sai muka samu labari, sai aka kamo ta, aka zo take faɗa haɗa kai ta yi. Kaga kenan ta'addancin kuma mun samu ɗan da ya haɗa kai da abokansa, aka ce an yi kidnapping ɗinsa don a karɓi kuɗi wajen babansa. Ashe wannan harka, alƙali 'yan ta'adda suka kama, sai ya ce musu, yanzu ku kuna musulmi, kuna Fulani da aka san Bafulatani da kunya, aka san shi da kirki, aka san shi da zumunta, aka san shi da yakana. Bafulatani ne zai gamu da kai, motarka ta lalace, ya tsaya ya maka gadinta, kuma ya kawo madara ya baka a daji. Yace amma yanzu ku zo ku ɓata mana suna, ni ma Bafulatani. Suka ce ranka ya daɗe, kaga saniyar can shekarar ta 3, in ta shekara 3.5 zuwa 4 za ta yi 300,000. To iri irinta guda 100, bayan ka shekara 4 kana kora su tsakanin kudu da arewa, kuɗin da za su baka in kana da irinsu guda 100, to shine 1 bisa 10 na kuɗin da muka nema akan fansa a kanka. Ka gaya min yadda za mu koma kiwo. In gane abin da ya ce? Sai Bafulatani ya kora saniya guda 100, ya shekara 4 yana kiwonta tsakanin kudu da arewa, sannan zai samu 1 bisa 10 na kuɗin da suka nema a ba su domin a fanshi wannan alƙalin. Suka ce ya za mu koma kiwo? An riga an lalata mu, ko ai ko a mutu kawai.